Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan mutane ba su manta ba, muna cikin Suratul Isra, kuma yau za mu tashi aya ta 69 daidai cikin Suratul Isra'i. Amma gabanin wannan ayar mun karanta aya ta 67 da kuma aya ta 68. Wa'annan ayoyi Allah tabaraka wa ta'ala ba mu bayani akan kafirai na garin Makka a wannan lokaci. Da haka lokacin da ake mana wannan bayani, ana mana bayani ne akan kafircin wata al'umma wanda ta wanzu a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ana mana bayani ba ne akan wato wani irin halaye na wasu kafiran a yanzu. Domin a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk wani kafiri balarabe, mafiya akasarinsu sun yadda akwai Allah. Kenan ba al'umma ba ce da take musu akan akwai Allah ko babu shi. Shi yasa janibi na tauhidi na rububiyya ba a da jayayya da su akan. Shi yasa har sai da Allah tabaraka wa ta'ala ya tabbatar musu da cewa fa in aka ce wa ya halicci sammai da ƙasai, cewa za su yi wa Allah. In aka ce wa halicci sammai da ƙasai, za su ce a'a, wanda yake mabuwayin nan mai ilimi masani, za su ce shi ya halicce su. To kenan su kafiran Maka ba su da jayayya akan kasancewar akwai Allah ko babu shi. To da haka idan ana wannan bayani, kar ka ɗauka kana ba da fassarar Ƙur'ani ka zo ka ce duk inda ka sa kafiri a gaba ka ce kaza kaza zai ce Allah ne. A akwai kafirin da shi yanzu bai ma yadda akwai Allah ba. Duk da duk wata dalala ta halitta tana tabbatar masa da cewa akwai haliki, akwai mahalicci, to amma kuma yana inkarinta da bakinsa. Wala Allah kuma ya tankwara zuciyarsa har zuciyarsa ta ji wannan Allah babu shi. To amma su kafiran Maka ba su da jayayya akan wannan janibin. To haka lokacin da Allah yake mana bayani a nan, sai ke ci su kafiran Maka wanda suka ƙi bautawa Allah, ai suna tunawa da Allah a cikin wata gaba ta rayuwa. Duk da sun yarda su bauta a gumakansu, amma suna tuna Allah a wata gaba ta me? Ta rayuwarsu. Wannan gaba ta rayuwa yake cewa inda wani bala'i da tashin hankali zai same su tuna cikin duhun teku, ai babu wanda kuke kira in ba shi Allah ba. A wannan gaban ba ku kiran kowa sai wa? Sai Allah. Amma yanzu zaka samu wani ma da'awar musulunci yake, in ya shiga cikin matsala ba a iya kira sunan Allah, amma yana da'awar yana addini. To kuma zaka samu kafirin da shi yanzu zai ce da kai ma Allah ma babu shi, haka yake faɗa shi a riyawarsa, duk da ƙarya yake yi, amma wala Allah shedan ya ƙawata zuciyar, yana kallon abin da yake yi ma daidai ne. Domin Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana, yake cewar ba ku so in ba ku labari bil akhsarina a'mala, waɗanda ayyukansu suka yi asararsu. Mutum asararre su ne allazina dalla sa'ayuhum fi hayatid duniya, a rayuwar duniya duk ƙoƙarinsu a rushe yake, amma su ya hasabuna annahum me yuhsinuna sun'a, gani suke su abin da suke yi daidai ne. Shi yasa shi shedan in ya tashi ƙawatawa ɗan adam sharri, wallahi zai kalli sharri fara'ahu hasana, ya rinka kallon wannan sharrin abu ne kyakkyawa, haka zai rinka gani shi. Shi sa ka daina mamakin kafircin mai kafirci. Abin mamaki shine lokacin da ɗan adam ya fi ƙarfin shaiɗan, ai abin mamaki ne da mafiya akasarin bil'adama burmawa suke yi a tarkon shaiɗani. Amma shi kafirci ɗan adam ai ba a mamakin dan yayi. Amma babban abin mamaki ɗan adam ya fi ƙarfin zuciyarsa. Shi yasa ka zama cikin wannan kaɗan ɗin waɗanda yake su ne abin mamaki, dan masu yawa ai ba a mamakin su. Allah ce mafiya akasarin waɗanda suke kan doron ƙasa shaiɗan zai ɓatar da su, haka Allah ya faɗa. Domin za su yi wa shaiɗan ɗin biyayya. Mafiya akasarin halitta wuta za su shiga, haka manzon Allah ya faɗa mana. Wuta Allah tabaraka wa ta'ala ƙaurin zai cika ta, amma ba a yi mana wannan zancen akan aljanna ba. Ƙur'ani ba sai da ya zo mana da bayani ƙarara akan wutar jahannama. Yawma naqulu li jahannama halimta la'ati fataqul me hal min mazid. Za a ce jahannama kin cika ne, ta ce akwai wani ƙari ne, a dai ƙaro a zuba, amma ba za a yi wa aljanna wannan tambayar ba.
Domin waɗanda suke shiga aljannan cikin bayi ba su da yawa. Abin da dai muke so shine wa qalilun min ibadiyar shakur din, Allah ya sa mu muna cikin su. To shine Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana magana nan, yake ciro su wa'ancan kafiran duk abin da suke aikatawa in suna cikin teku suka shiga cikin tashin hankali da bala'i, wallahi Allah kaɗai suke tuna, ba sa kiran gumakansu. Amma lokacin da suka samu sauƙi, Allah ya warware musu matsalolinsu, sai su bujirce, sai kuma gumakan da haukan sai ya dawo, sai su zan kafirai. Dama ɗabi'a su ci shi ne butulci. To ɗan adam da yake wawa ne, bai da wayo. To ai a tekun da kake da Allah ya tseratar da kai, wa yake iya halaka mutum a teku? Ai Allah ne. Allah ce falamma najahum ila mai bari, da muka tseratar da su suka zo doron ƙasa, shi doron ƙasar shi ma tsira aka yi. Kai ne kake kallon ka tsira ai, domin Allah ya ɗauke ka daga wata fitinar da idanunka ya nuna maka zuwa kuma wani guri wanda Allah yana iya kawo maka fitinar kuma in ya so. Yanzu an tseratar da kai daga wancan bala'in, ka shiga cikin wani yanayi kana kallon komai yayi daɗi, sai kuma ka ɗauka cewar ka tsira. Sai Allah yake cewa a'a, to kun aminta ita kanta ƙasar ɓangaren ta sai Allah ya girgije ta ta tsage. To ba shikenan ba? Kada ta farin ciki, wayo alhamdulillah an samu nasara. Inda kake cewa alhamdulillah din, sai Allah ya ce kuma lokaci yayi. Ya za ka yi? Na ba ku misali, wani bawan Allah aka ce daga saman bene mai tsawo haka ya faɗo. Wato ɗabi'a ta al'umma da kuma ta ɗan adam, ba a tunanin ɗan adam zai faɗo daga wannan gurin ya dira a ƙasa kuma a zo a ce wannan ɗan adam ya rai. Amma abu mamaki, mutumin nan kawai sai aka ga ya tashi ya karkaɗe jikinsa, ya rayu. Da ya tashi ya karkaɗe jikinsa, sai ya je zai tsallaka titi, sai mota ta kaɗe shi ya mutu. Ina fatan an fahimta. Kenan duk inda kake kallon tsira ne har za ka zo ka kafircewa Allah, ai shi ma gurin baka tsira ba. Shi sa daga lokacin da ɗan adam yake kallon lokacin da yake talauci zai bautawa Allah, idan ya samu arziki zai yi abin da ransa yake so. Ai da talaucin da arzikin dukkaninsa Allah ne yake ba da su kyauta. Allah dai ya raba mu da kyautar farkon. A ce an ɗauki talauci amma kyautarta kuma sai ka karɓa, don ba ka da zaɓi. Allah kar ka ba mu ita. To lokacin da ka shiga cikin arzikin sai aka ce da kai ka tsira. Duk abin da kake da shi a duniya, wallahi malam, Allah ya ɗauke ka daga wani ɓangare ya kai ka wani ɓangare, wancan ɓangaren shi ma ba tsira ba ne. Ai babban tsirar ɗan adam ɗaya ne kawai, wallahi ka ganka a cikin aljanna. Daga lokacin ne kawai wa idza ra'aita samma ra'aita na'iman me wa mulkan kabira. Lokacin da aka riƙa cewa da'awahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha me salam wa akhir da'awahum me alhamdulillahi rabbil alamin. Domin lokacin hamdala ce ta zo wa dan adam sai ya ambace ta, zai ce Allah na gode, domin lokaci yayi an gama komai, yanzu daɗi ne kawai ake ji, kuma wannan daɗin baya yankewa. Amma duk duniya, duk abin da kake farin ciki a kansa, wallahi shi ma ba tsira ba ne, ba tsira ba ne. Shine Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa wa'annan kafirai, to kun tsira, kun hau kan doron ƙasa, kun ɗauka kun tsira a doron ƙasar ma kun ɗauka tsira ne, ai sai ƙasar ta zabtare. Domin ku gane, idan wani bala'in ya yi bala'in a doron ƙasa, teku ita ce tsira. Idan kuma tekun bala'in ya yi bala'i, ina ne kuma tsira? Sai a zo tudu, sai a ce an tsira. Da haka duk inda kake Allah na iya kama ɗan adam a gurin. Sai kuma Allah tabaraka wa ta'ala ke faɗa ɗan adam wata magana, yace am amintum ayyu ida ku fihi taratan ukhra, ko kun aminta ne shi Allah ya ƙara mai da ku cikin wannan ruwa? Ko ba za a iya ba? Bar inda kake kanta ba za ta iya zama teku ba. Kada cewa eh na tsira, na tsira, na tsira, na tsira, na tsira. Ai ga dan annabi Nuhu ya ce ga wani jabal ne ya asimu ne minal ma'i, yana kallon wannan dutsen ya ishe shi, zai bashi kariya daga ruwa. Ya ka bashi kariya? Bai bashi kariya ba. Kai da ka kafircewa Allah lokacin da ka samu tsira, baka tunanin inda ka shiga na bala'in da Allah zai iya mai da kai. Wannan gurin Allah zai iya mai da kai. Shi sa abin da ake kira da godewa Allah Tabaraka wa ta'ala akan ni'imar da Allah ya ma shine godewar ta zama ta tabbata har abada.
Duk da ka tuna ka ce alhamdulillah. To shi sa daga cikin azkar wanda yake da ƙarfi, kun ga subhanallahi, kun ga alhamdulillahi, kun ga waɗannan da kuke kallo, wallahi zikiri ne mai ƙarfi. Ka tsarkake suna Allah kuma ka gode mar, domin shi Allah abun godiya ne ai. Na faɗa muku, ana godewa Allah ba don fi'il jamil ba kaɗai, kana godewa Allah domin shi ɗin Allah ne, kuma ya isa a gode masa. Shi yasa shi Allah ko dole a gode mar ne. Sai ka ce to ko kun aminta ayu ida kun fihi taratan ukhra, Allah Tabaraka wa ta'ala ya mayar da ku cikin wannan ruwan wani shuɗi na daban, tun da a cikin tekun bala'i ya kama ku, kuka roƙi Allah shi kaɗai, ba ku roƙi gumakanku ba, kuka dawo doron ƙasa kuka tsira. Kowa ya ja numfashi yana ganin cewar komai ta yi, maimakon ya yaba Allah sai ya koma yana yaban wani halitta wanda ba Allah ba. Kun ɗauka doron ƙasan tsira aka yi? Kun ɗauka Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai iya mayar da ku cikin wannan tekun ba? Ko ka rantse ba za ka shiga cikin tekun ba, wallahi in ta kama a gidanka sai teku ya riske ka. Ya za ka yi? Mutane nawa ne teku ya same su a gidansu? Kana zaune a gida sai ruwa ya mamaye gidan. Ka gani ɗan adam gina ci yana kallo. To da haka kai ɗan adam waye kai? Idan kana ganin wai ka iya gini, kai ka halarci duniyar, ka santa ne? Ai ba kai ka halarci duniyar ba. Wanda ya halarci duniyar shine wa? Allah. Kuma zai iya aika ruwa inda ya so. Shi sa duk inda kake tunanin ruwa ba zai kai ba a duniya sai da ya kai. Ruwan ya zo ya mamaye gurin. Ƙasashen da suka ci gaba ake kallon sun kai wani matuƙa wajen tattalin arziki da ƙarfi wajen kimiyya da fasaha, sai da aka waye gari su ma ruwa na musu ɓarna. Shi ruwa ya mamaye ka cikin gidanka. Kuma a wannan lokacin wanda Allah zai kashe sai ya kashe, wanda Allah zai raya kuma sai me? Sai ya raya shi. Amma fa ku gane, Allah baya buƙatar sai ya yi wa ɗan adam wannan kafin ya mutu. Akwai wanda suka fita daga cikin gidajensu, wa hum ulufun hazara al-maut. Me Allah ya ce da su? Mutu. Ba shi kenan ba? Aka ce ku mutu, sai suka mutu. She me? Shi kenan. Sai ba wani abu ake buƙata sai an ɗauki wata wahala a kansa ba. Aw kallazi marra ala qarya wa hiya khawiya ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu me ba'da mautiha. Me Allah ya mar? Fa amatahu Allahu mi'ata amin. Kawai aka kashe shi, ba shi kenan ba? To shi sa duk mutumin da ya fahimci fi'ili na Ubangiji, wallahi malam, Allah ba abun wasa ba ne. Ko Allah ba abun wasa ba ne. Shi sa duk yadda kake kallon ka ka kai wani matsayi a duniya, malam, bakinka kada ya daina faɗin alhamdulillahi rabbil alamin. Shi sa ku ɗauko suratul Fatiha, ai da ita aka fara ai. Shi ne godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin da ya halicci kowa kuma ya halicci komai. Domin shi Allah ka gode mar kawai, don babu wata gaba ta rayuwarka face Allah ne yake riƙe da ita. Shi ne kace babu wata dabba illa huwa akhidun me bi nasiyatiha. Allah ne yake riƙe da sankonta, yake riƙe da ita. Duk wani abu na ɗan adam na wannan halittar, Allah ne yake riƙe da ita. Mustaqarraha mustawda'aha, Allah ne ya santa, ba kowa ba. Wannan sanin Allah yana daga cikin abin da muka rasa yanzu. Kiran sunan Allah muke a baki, amma ba mu fahimci Allah a zuciyarmu ba. Da haka wani kawai in ji ana faɗin Allah kawai faɗi yake yi, amma kada ku manta wa ma qadarullah me haƙa ƙadari. Shi Allah ba kuma fahimce shi ba ne yayi, ba ku fahimce shi ba. Kar ka ɗauka hakku gaba ɗayan mu fahimtar mu da Allah Tabaraka wa ta'ala ai bai kai wani matuƙa ba. Sai dai muna fatan Allah da ya yafe mana. Ka fahimce shi daidai gwargwadon ilimi wanda shi Allah ya baka akan saninsa, kuma shi Allah ba a yi ma a zarɓaɓi. Shi ta daga lokacin da ka zauna kake so wai ka tsarawa kanka yanda Allah yake, to ka zan wawa, domin kana neman abin da babu shi ne. Shi ilimin Allah sai dai ka jira Allah ya ma bayani a kansa. Domin waye kai? Mai kai saka sani? Me ka sani kan Ubangiji? Ku da aka ce ma utitu min al-ilmi illa me kalil, abin da aka dan baka da ilimin ma dan Me Bahaushe yake cikon cokali ko? Ɗan irin cikon cokali ne, babu wani abu a ciki. Annabi Musa alaihi salatu wasallam da aka cewa ya fi kowa ilimi a duniya, ba cewa ya shi bane? Shine a'lamu man fil ardi, ya ce shine. Aka ce okay, bari mu dan baka wani abu. Ce ga wani mutum, je ka nemo shi. Khidir ne. Tun wajen nemo shi din sai da aka nuna musu wani ilimin da bai taba ganin sa ba. Aka ce ga kifi ku riƙe da shi, in kun nemi kifin ko rasa ku dawo baya. Kun taba ganin irin wannan kwatancen? To ai shi kwatance ne na ilimi. To tun daga nan sai kasance abubuwan ya fara fitowa wani iri ilimi ne kawai don a nuna maka cewar kai ɗan adam baka san komai ba. Annabin Allah ya bi mutum, mutum ya rinka masa karatu na ilimi. Har aka zo ƙarshe ya ce ya fahimci ba ka da haƙurin da za ka iya bi na amma karatu. Ko ba fahimci karatu, ba ka da wannan haƙurin da za ka iya bi na a maka me karatu. Da ka yi haƙuri, ai manzala da kan ce ka ina Annabi Musa ma ya yi me haƙuri, da an ɗebi karatu. Saboda gani ya komai a juye yake ganin su, duk wani abu a juye ya gan shi, kuma aka ce shi ne ilimin, bai san shi ba wannan. To al'amari na Ubangiji kenan, shi yasa shi Allah sunansa Allah daban yake. Kawai malam daban yake. Yasa malam in ka ga mutum ya zauna yana yi wa Allah a zarbabi, kai malam bai san waye Allah ba. Ka ga mutum ya buɗe bakinsa yana faɗin wasu kalmomi kan Ubangiji, yana ƙoƙari ya kwatanta kansa da wani ƙarfi, ko kuma ya nuna shi yana iya yin takara da Allah ko ya yi jayayya da Allah. Malamai, bai san waye Allah ba. Ba wanda ya kai gare shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Am amintum, kun aminta ne, ayu ida kun fihi taratan ukhra, Allah ya mayar da ku cikin wannan tekun shuɗi na daban, a mayar da ku cikin ta. Fa yursila alaikum qasifan min rihi, kun shiga cikin teku sai Allah ya aiko muku da wani iska mai ƙarfin gaske, kuma iskar fa ita kake buƙata don ka samu tafiya a cikin tekun. Amma Allah na turo maka iska daidai gwargwado. Shi sa Allah ce in ya sha'a yuskini riha fa yazlalna me rawaki da ala zahirihi. Idan Allah ya so sai a hana iskar, sai ta tsaya kyam, babu jirgin ruwan da ya isa ya motsa. Kenan kana buƙatar iskar domin jirgin ruwa ne ya motsa. Kan nan in Allah ya so sai ya aiko kasifan mai mina rihi, sai ita iskar sai ta wuce gona da iri a wurin ka kai, amma a wurin Allah daidai ne. To shi kuma ɓanna zai yi ma, sai a ƙara rugurguza ɗan adam. Fa yugriqakum, Allah ce sai ya nutsar da ku, sai a kife, sai a nutsar da ku ga ruwan, sai a kude. Kuma sai ka ga wani ɗan ƙaramin kifi shi kuma a ruwan yana rayuwa lahiya lau. Shi kuma nan ne gidansa, a nan uwarsa take, a nan ubansa yake shi kifin. Kai kuma ga ka mu keke da kai, baka isa ka rayu ba. Kai iyan, kai iyan, kai iyan. Allah ya ce lokaci yayi, da iyo na tseratar da mutane, da waɗannan mutanen Annabi Nuhu da ba su mutu ba. An yi ta iyan, saboda ka ita kanta iyan da kake ƙyale ka aka yi, ai dama ce aka baka, sai a ce to ka ɗan yi iyo ka je can. In an hana ka dama, me za ka yi? Shi ne ɗan adam ya fahimci malam kai ba kowa ba ne. Shi yasa in ka zo kai sujjada, shi yasa aka ce in kana sujjada malam ka ɗaura goshinka a ƙasa. Ai tasbihin da ake so kai shi da ka ce subhana rabbiyal mai a'la. Kai Allah, irin Allah, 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 kai Allah ba irin ashe ni ba kowa bane Allah, gani gaban gani, gani a ƙasa. Allah gani a ƙasa, goshi na Allah na ƙasa, ni ba kowa bane Allah, ai kai ne, kai ne maɗaukaki, ni ba kowa bane, ga shi a ƙasa. Kuma wai ka da sallah kuma ka tashi wai ka zama kana girman kai. To kaga baka ma fahimci me sallar da kai, baka fahimce ta ba. Inna salata tanha anil fahsha'i me wal munkar, baka fahimce ta ba.
Domin da ka fahimci abin da ka yi a sallar nan, ka fa gaya Allah kai fa ba kowa ba ne, kai ba kowa ba ne. Allah gani, wallahi ba kowa ba ne ni, duk yanda za a yi da ni a yi da ni, amma dai a yafe min in dan samu sauƙi. Shi kake faɗa kada subhana rabbiyal a'la, tsarki ya tabbata ga shi wannan wanda ya fi kowa ɗaukaka, ni kuma Allah ga na a ƙas, ba kowa ba ne ni. Shi sa mutumin kirki daga lokacin da ya sallan nan duk rana sai kaya guda biyar, so nawa kake ɗora goshinka a ƙasa? Kana sallah raka'a goma sha nawa? Bakwai a kullum, kan nan kana ɗora goshinka so nawa? So 30 da nawa? Da huɗu. Ka ɗaura ta a ƙasa. Idan ba samu sujada ba a diya ko me ko ƙabaliya ba. In aka samu kuma sai ka ƙara ɗaura goshin a ƙasa, ka ce Allah ne ban isa ba. Amma duk da haka ka gama wannan, wai kuma ka zo kana da girman kai. Shi sa Allah ke ce a girman kan nawa ne, ni ne zan yi ba kai ba. Shi sa idan ka girman kai sai Allah kai ka ƙasa. Saboda Allah ba ya san mutakabbirina. Mai girman kai Allah ya ce ba ya san sa, ba ni na faɗa ba, Allah ne ce ba ya san sa. Inna Allah la yuhibbul mai mutakabbirin. Waɗannan masu girman kai Allah ya ce ba ya san su, ba ya san su, ya ce ba ya san su. Gashi cikin Sahih Bukhari mutum da yake tafiya yake yu'jibu bi nafsihi saboda yana ganin ya sa tufafi, yana Allah ya ce ni za shiga ƙasa, shiga, ya shiga ƙasa kuma har yanzu yana shiga, kuma ba shi da lokacin tsaya sai an yi tashin alkiyama. Shiga, ya shiga don a nuna masa bai isa ba. Lokacin da ƙaruna ya fito, ina fata an fahimta, fi zinatihi, cikin ƙawarsa, yana tafiya yana ganin ya isa. Allah ce fa khasafna bihi wa bidarihi mai al-arda, muka zo muka sa ƙasa ta buɗe ta haɗe shi. Ba Allah baya son girman kai. Shi sa ita wutar jahannama cewa take gidan masu girman kai ne, ka shigo ciki za ta nuna maka waye kai. Mu kankan da kanmu, ba kowa ba ne mu a ran Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace fa yugriqakum bima kafartum, saboda kafircin da kuka yi sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa a nutsar da ku. Ashe kenan idan baka yi kafirci ba sai ka samu taimakon Allah. Duk cikin bala'i sai Allah ya taimake ka. Cikin fitina in ka shiga ka roƙi Allah sai Allah ya taimaka maka. Kaga wayancan kafirai ne fa suke cikin ruwa, sun shiga cikin bala'i a cikin kafircin su. Allah ce dalla man tad'una illa iyahu. Haka ne, duk wanda suke roƙa ya ɓace sai Allah. Suka roƙi Allah kuma Allah ya tseratar da su, ya kawo da su, ya tseratar da su. Kafiri balle kai da kace la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, wanda wannan kalmar kawai ya sa Allah na san ka. Kuma ka ɗaga hannu ka ce ya rabbi, sai Allah ya ansa ma. Ya ce wallahi in kuka ci fa yugriqakum bima kafartum, ya ce wallahi sai a nutsar da ku saboda wannan kafircin da kuka yi, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Summa la tajidu lakum alaina bihi tabi'a, kan nan wallahi ba za ku samu wanda zai taimaka muku akan mu ba, babu shi, ba mai bibiya, babu. Yanda ka shiga ɗin nan ka shiga, ba wanda zai tseratar da kai. Sai dai kawai iya abin da za a iya shi ne a yi kanun labarai da kai. Sai a ci da kai a jiya ne wani jirgin ruwa ya hatsari, a ciki akwai wane, akwai wane, akwai wane, an gaggawan kaza da kaza, sauran dai ana ta neman su, ana neman su, bai malam ka mutu, ka mutu. Abin da ake nufi, wasu gawan an tseratar da su, wasu kifaye sun cinye su ma sun jima suna roƙon Allah, Allah ya kawo musu mai abinci. Tunda baka san Allah ba, shi ya san Allah, ya roƙi Allah ya bashi abinci, sai Allah ya kawo ka, sai ya cinye ka. Kuma ya ci halal, bai laifi ba. Kifi akwai hukunci a kansa ne? Halal ya ci. Allah ke ce amma duk da haka ku gane, wala kad karramna bani adam. Allah ce wala mun karrama dan adam. Allah shi dan adam mutum mun karrama shi. To tun daga nan zaka fahimta Allah ya karrama mutum, waye kai ba za ka karrama dan adam ba? Allah ya karrama mutum, kai kuma kana wulaƙanta dan adam. Allah ne ya ce ya karrama shi, kai kuma kana wulaƙanta shi. To da karramna bani adam, Allah ce na karrama dan adam.
Daga cikin karamar da aka yi wa ɗan adam, ɗan adam yana yawo inda ɗabi'atan za ka iya tunanin ɗan adam ba zai rayu a gurin ba, kuma yana rayuwa inda ake rayuwa a ciki. Duk inda kake tunani ɗan adam, Allah Ubangiji ya sanya masa subulan mai fijaja, akwai hanyoyi ga ta nan total wanda ɗan adam zai bi rayu a cikinta. Ni'ima ce da Allah ya wa ɗan adam. Allah ce ya karrama ɗan adam. Shi sa ya ishe ka karama, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mutum ne. Allah ya aiko mana shi mutum ne, ba mala'ika ba ne. Lokacin da aka halarci Annabi Adam alaihi salatu wasalam, aka ce da mala'iku usjudu me li Adam, ga Annabi Adam ku yi masa sujada. A ɗan adam ya samu karama mala, kuma gaba ɗaya fasajatu, faɗuwa suke sujada akan umarnin Allah, ba akan bautar Annabi Adam ba. Allah suka yi umarni. In Allah ya ce ka yi sujada ga wannan, in kai wa ka bautawa Allah, umarnin Ubangiji ne, suka faɗi suka masa sujada. Sai wannan ɗan iskan ne ki, kuma ɗan iskan wai shine abokinka yanzu. Kaga ɗan adam ko? Shi ne sai ka rinka gani irin abin da mai ahalin ke cewa ɗan sulme ɗan basirati, sai ka ga sheke dama ɗan adam haka kawai ɗan adam ya zama wawa. Wannan mutumin gashi nan, ko ba mutum ba ne ko? Kana minal me jinni faffasaka an amri rabbihi, ɗan iska tsinanne. Yad'una min dunillahi illa inasa wa yad'una illa shaytanan murida. Mai Allah ya ce la'anahu Allah, Allah ya tsine masa albarka, an tsine masa albarka. To kuma ɗan adam sai ya zo ya riƙi shaydan waliyi, ya koma cikin hizbu shaydan, ya dinga yawa shaydan biyayya, kuma batin Allah ya karrama ka a kansa. Shi ta kace da yawa daga cikin mutane balkanu ya abudunal jinna, mu aljanu suke bautawa, amma sun manta cewar sun fi aljanin, sun fi shi. Shi ma aljanin da zai zama mutum ba ƙaramin daɗi zai ji ba a ce shi mutum ne, saboda halittar ɗan adam tana da daraja malam. Allah ne da kansa yake cewa walaqad karramna bani adam. Allah ce mun karrama ɗan adam, wa hamalnahu fil barri wal bahri, muka ɗauki ɗan adam muna iya tafiyar da shi cikin teku da kuma farfajiyar ƙasa. Ɗan adam na yi. Yanzu ka duba duk yadda kake kallon farfajiyar ruwa, ba ɗan adam na yawo a ciki ba, ya yawo a ciki. Yanzu ma har jirage aka yi a yi nutso a cikin ƙasar, a rayu kuma a cikin ruwan. Kuma ba abin da zai faru sai lokacin da Allah ya ce abu ya faru. Idan ya ce ya faru sai ya ce kun me fayakun, duk wata dabara sai ta ɓace. A kunna inji ya mutu, a kira injiniya, injiniyan ma ya mutu. Ɗan adam ya ɗaga kansa ya duba gaba ya duba baya, ya san cewa la malja wa la manja minka illa me ilaika. Shi kenan ƙarshe dai zai fahimci ma'anar inna lillahi me wa inna ilaihi raji'una. Ta ƙare, ɗan adam tafiya zai. Domin daga lokacin da lokaci yayi babu wata dabarar ɗan adam da take cetonsa. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana a nan gurin, yake cewa wa faddalnahum warzaqnahum kamina tayyibati, muka azurta ɗan adam daga daɗaɗan abubuwa na halal. Ɗan adam, ka duba abincin ɗan adam malam. Wala duk wata halitta in ka duba za ka ga abincin ta wani irin abu ne a taƙaice. Ɗan adam kuma komai yake ci, har da wancan ɗan adam da yake cin wancan da cinye. Kuma in ba ɗan adam ba, shi kaɗai ne zaka zo ka tare ya ɗauki abinci ya sa tukunya da wuta ya rinka dahuwa, a dafa malam, a gyara, a tsefe, a yi gashi mai kyau, yana zubar da mai, ɗan adam na ci. Kulu min rizqi rabbikum, ku ci arzikin na waye? Na Ubangijinku ne. Allah ce ku ci. Abin da ake buƙata kawai in ka gama ka ci, in ka gama ci ka ce me? Alhamdulillahi rabbil alamin. Mu kuma mun kasa faɗa. Qul man harama zinatallahi allati akhraja me li ibadi wa tayyibati min rizqi. Wa ya halarta su? Wa ya haramta kai? Ba wanda ya haramta maka su. Ka je ka ci, ka ci lemo, ka ci nama, ka ci menene, ka ci ga abubuwa da dama malam ka ci.
Kai wani abin da kake kife shi kake bal da shi, sai ka je wani gari sai ka ga ashe aka gyara shi malam abincin sarakuna ne da wanda suka isa. Kai kuma sai ka rinka mamaki, wallahi mun ɗauka, ai baka ɗauka, ai iya ilimin ka kenan ai. Haka muka ci, ya haka wallahi kaga suna cin wannan abu. Abinci ne. Duk abin da kake tunani dan adam ya gyara shi, shine za a bashi abin ya wanke, ya dafa, ya tsefe, ya fiffige shi, ya ci da kayansa. Allah ke cewa ya arzika ɗan adam mina tsayyibati wa faddalnahum, muka kuma fifita ɗan adam ɗin ala kasirin, a bisa mafiya yawa, mimman halakana, daga abin da mu muka halicce su. Mun fifita ɗan adam ya fi su. Kuma kun san irin fifiko? Sai aka kawo taukidi, sai aka ce me? Tafdila, ainihin fifiko ba na wasa ba. Kafin shi ne kawai, ba wani abu ɓoye-ɓoye ba ne, kafin shi. Kafin shi. Shi sa kai ɗan adam a ce da kai kafi wancan, kafin shi. Kuma wanda ya fifita ka waye? Allah ne. Kuma shi Allah za ka bauta shi kaɗai, kuma kai imani da shi. Idan kana cikin bala'i shi Allah ake roƙo. Idan aka tsira kuma Allah ake godewa. Kuma duk da haka sai Allah ya maka sakamako da gidan aljanna da kuma hayatan ba a nan rayuwar duniya. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Nan za mu tsaya insha Allah tabaraka wa ta'ala. Idan Allah tabaraka wa ta'ala kai mu sati mai zuwa, za mu tashi aya ta 71 ko daidai insha Allah. Yawma nad'u kulla unasin bi imamihim.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Akramakallah.
Na'am.
Tambaya ta shine irin abokan zaman mu kamar Kirista da muke tare da su. Sai wani Allah ya matar shi rasuwa. To Allah ya matar shi rasuwa, Kirista ne.
Ana matarsa me?
So irin yana neman taimako a waje na maybe burial. Yaya in na bashi akwai matsala ko dai ya za a yi?
Burial kamayya?
Irin kasan sun za su yi mutuwa ba?
Za a yi bikin To, babu laifi ka bashi kuɗi a matsayin ka taimaka masa don ya ɗan ji sauƙi na me?
Ok, na mutuwa.
Na mutuwar matarsa, amma dai ba za ka ba da kuɗi don irin wannan bikin da suke yi na burial wanda ya saba ne addini da shari'a ba. Ina fata an fahimta.
So in na bashi kawai amma with different niyya kenan.
Kai dai ka bashi da niyyar kawai ka masa ta'aziyya, domin ta ta'aziyya shine ka yi wa mutum wani abu wanda zai ɗan ji sauƙi na wannan rasuwar da aka yi masa. Ina fata an fahimta. Ka ce to na ga mai dafa maka abinci ta me ta rasu, to ga wannan ka rinka ɗan sai a kanka me abinci. Amma dai ba za ka zo ka ɗauki kuɗi ka bashi ka zo ka ci wasu je ya yi me ya yi wannan burial ɗin, saboda mu a addini na musulunci ba a irin wannan burial ɗin, ba shari'a ba ce. Kuma duk da haka ba an nuna cewa ba a kashe kuɗi wajen binne me matacce ba, ana kashe kuɗi. Mu ne nan muka daina. In mutum na karatun su da sala da sauransu, ai zai ga ana bayani akan shi kanshi likafani ma a cikin kuɗin mamaci ake amfani da shi a saya. Kan nan shi kanshi kuma haƙan kabarin biya ake yi. A wancan lokaci can mutum zaka sa su haƙan kabari, zaka biya su sai su haƙan kabari. Kaga su ma sun samu hanyar cin me, cin abinci. Kaga kullum sai ya rinka Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo masa me kasuwa. An gane? To babu laifi a biya kuɗi domin a yi haƙan kabari, a biya kuɗi kuma domin a siyo mai likafani. Ba dole ba ne a cewa dole a ba mutum likafani kyauta ko a yi haƙan kabari kyauta, a tun da wani ya mutu shi kenan a ce abin nan. A'a, babu laifi a ce to za a ɗauke ku jinga, za ku yi mana haƙan kabari, nawa za ku yi? Wannan bai saba shari'a ba. An gane? Allah ya sa mu gane.
Assalamu alaikum.
Buɗe, ai kai za ka iya buɗe mun ruwa.
Assalamu alaikum malam.
Wa alaikum salam.
Malam, dangane da mutum mai azumi.
Mutum mai azumi.
Eh. Sai kuma ya samu aka yi mai ƙaho dab da za a sha ruwa. Shin ya azuminsa?
Azumin sa nan. Bayani akan ƙaho ga mai azumi ya tabbata ƙaho baya karya azumi, duk da akwai hadisai da suka nuna na karya amma ba su inganta ba. Da haka dan an mutum yana azumi an masa ƙaho, azumin sa rana insha Allah. Amma bari tambaye ka, shi kuma duk yanzu ya kasa haƙuri a sha ruwa. Gaskiya mutum ne sai ya ɗauko rigima dole.
Bai sami damar ban zamun ba shi kuɗi zai kyauta zai mar. Ya jira mana a sha ruwa kan da ya zai masa ƙaho. Ina fata an fahimta. Allah ya sa mu gani.
Ne kamar mai shago a kasuwa. So irin 'yan kayana yake cewa wani wanda zai kawo ma kwastoma. To ka san in ya kawo ma kwastoma ɗin nan, sai yana sa ran za ka ba shi wani abu.
To za ka hana shi ne?
Eh, to misali abin ne kana saida 10,000, to amma saboda kwastoman nan da ya kawo ma, kai ma kana sa ran za ka ba shi wani abu, sai ka saida ma wannan kwastoman 11,000.
Babu laifi, ba kai ka saida masa ba?
Na ba tare da
Ko gane, ah, ba laifi ba ne a idan ka saida mutum abu akan wani farashin da kai ka zaɓa. Shi ma babu laifi ya saya akan duk farashin da ka bayar. Ku gane, in na siyo kaya 10,000, ina da dama in sayar da shi 2,000. Na faɗa dubu nawa? Eh? To, babu laifi. Babu laifi in siyo kayan kasuwa ba da shi kyauta ma. Haka kuma babu laifi in sayar da shi in ci riba. Babu laifi ribar ta yawa, babu laifi ribar ta ƙara yawa. Sai dai akwai abin da an so ɗan adam ya yi mai sassauci. Amma kuma wancan dan ya ci riba da yawa ba haramun ya ci ba. Ku gane me nake nufi. Amma akwai wani abu da ya rasa na daraja. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yabi bayan mu bayi, ya ce samhan idza ba'a, samhan idza ishtara. Mutumin da yake zama da tausayi da kula da sassauci idan zai saya, haka kuma idan zai sayar. To da ka kai ma da za ka sayi abu, ba ana nufin wai ka ƙure mutum har sai an kai shi ƙarshe ba. Amma in ina fata an fahimta. To amma kuma kasuwa ce, domin an ce albayyi alibil me bil khiyar, mai saye da sayarwa ai suna da zaɓi, malam ya tafarraka. Fa in sadaka wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima, wa in kazaba wa katama muhiqat me barakatu bai'ihima. Mai kasuwa da saye da sayarwa, Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana, yayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kai ya ce da mu suna da zaɓi. Idan suka yi gaskiya, suka yi bayani filla filla, to Allah zai yi wa kasuwancinsa albarka. Kai da ka sayar za ka samu albarka, shi da ya saya zai samu albarka abin da me ya saya. Amma idan suka yi ƙarya, aka yi ƙarya kuma aka ɓoye wani abu, to sai albarkar kasuwancin sai Allah ya doɗe ta. Ko ka ci riba kana tsalle sai ka ci wayo Allah. To abin da ba a so a kasuwa shine a samu najasu, ina fata shine tamdihi na sil'a, ko kuma a samu algus, ko kuma a samu zalunci, ko kuma a samu abin ya yi kama da kimari caca, ko kuma a samu akwai garari a cikin kasuwar, ko kuma ya samu akwai riba a ciki kowace iri ce, ko kuma ya samu cewar akwai kasuwanci biyu cikin kasuwanci ɗaya, ko kuma kasuwanci ce bil'ina, ko wasu abubuwa wanda manzon Allah ya hani akai. Idan akwai wa'annan, to sai a ce ɗan adam ya zo da haramci a ciki. To kaga kasuwar ya zama haramun, abin da aka ci na riba ma ya zama mai haram. Amma don ka sai da mutum abinka, in ka ga dama kana ganin zaka ba wani kyautar wani abu, ko kuma wani sai ka sallame shi kuma ya kawo maka kwastoma, sai kaga kai mai kaya bari ka saida mashi 11,000 maimakon 10,000 da ake sayarwa a ko'ina, ba laifi kai ba. Sai dai duk ran da ya gane ba zai ƙara zuwa gurin ka ba. Eh? Shi
In shi ƙara masa.
Kuma Eh?
Akwai wanda zai ji misali kaje za ka siya masa, ya amince da kai, wani ina neman kaza, a sabon kaza ka zan siya. Da ka je wajen mai sayar da kayan sai ka ce to a ɗan ƙara min nawa ni ma kaɗan.
Ban gane a ƙara min na ba.
Ma'ana a cikin farashin da za a sai da kayan, shi a ɗan sa na shi da aka aiko shi.
Musulunci ba ya son wannan. Amma dai a yi kasuwa a sallamar. Amma wani ya zo ya ce a cikin farashin shi ma a sa masa me a matsayinsa nawa? Shi yake sai da ka? A ina gada kira sallahu.
Da lokacin kira ya yi. Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Malam, tambaya ne abun da ya shafi makaranta haka. Wasu sometime ɗalibai na secondary school idan suka gama jarraba na WAEC ko NECO, akwai wani kuɗi da ake cewa sai sun bayar saboda a ba su ansa a lokacin jarrabawa. Expo kenan. Kuma in ba su bayar ba, yaro zai iya faɗuwa jarrabawa. Ya hukuncin wannan?
Kowa ba san haram ba ne? Kowa ya san haram ne. Ai an san haramun ne, kai ma ka san haram ne. Ba ka sani, ai ba sai an wani je sama a dawo ƙasa ba, ai kowa ya sani. Haram ne, ai ka sani.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalam.
Karamakallahu, me hukuncin mai ɗori wanda yana wani gari?
Abubakar Manga, ansar baka cikinta. Mu je gaba.
Me hukuncin mai ɗori wanda baya gari kuma an gaya masa cewa wani ya kare a wuri kaza, shi na can garin su zai ɗora wannan mai ɗorin? Ya halatta haka?
Kai ya ka gani abin?
An san ya saba Ya saba shari'a.
Ya ka ga abin kai? Ah, to kuma sai ka tambaye ni? Mutum yana wani gari ya zo ya ce ya ɗora ka, kuma sai ka ji ana ɗora kai ma ba ka san an samu matsala ba.
Malam, ba wani abu da ake kawai dai ka ji kashin kana rawa.
Ah, to kuma sai a ce ka ɗoru. Kai mama ne? Amma? A to.
Amma dai na wanda aka mawa.
A to.
Shi wannan ɗorin da yake magana, kana nesa a ɗora ka ko kana kusa da kai da kusa aka ce maka. Ko kana kusa yadda zai kana nesa aka ce maka ko kana ba sai ya taɓa ka ba.
Okay.
Ko kana kusa da shi.
Kuma tsakaninku da Allah kuna kallon wani abin yayi?
Sai ka ɗora malam, ni ma kana yi haka.
Ka ɗora kai ma?
Ni na yau ce.
A to. A yau to na ce baka ɗoro?
Wai sai ba sai ka ba da kai.
Ka dai ɗori dai. A to. Wato musulunci wani abu ne da ba ma so mu yi azarbaɓi a cikinsa, domin duk abin da yake kai kun san amana ne. A gane me ke nufi? To mu kuma duk wani abin da ya zama harƙil ada, to gaskiya muna tuhumarsa, sai idan ya zo daga mu'ujiza ce ko kuma karama ta wani. Kai. A'a, a'a, malam. A'a, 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 a'a. Tsakani da Allah, yanzu ku duba wannan abin ku zo ku ce tsakanin. Abin da ake faɗa shi ne, kaga idan annabin Allah ne ya yi, me za mu ce? Sai mu ce mu'ujiza ce. Idan wani bawan Allah ne ya yi, misali ku yi haƙuri, kawai kana wani guri a yi wa wani magana ya ɗaga hannu ya ce ya rabbi, sai Allah ya ansa masa me? Addu'arsa. Kawai yana iya faruwa. Kawai sai ka ga kana kwance sai ka ga kafar ta me? Ta ɗoru. Kaga wannan ba sai an faɗa ba, muna tunanin mu ce kai wannan ɗorin ai daga Allah ne, addu'a wani yayi domin addu'a tana kaza. Amma a ce a'a wannan mutum sana'arsa ce haka. Eh? A ce shi sana'arsa ce, in zai ɗora ka ba zai taɓa ka ba. In yana can inda yake, yana Kaduna, kana Abuja, ya ɗora ka. Kai, kaga dai ni abin ya min nauyi, amma da tun da an ɗauru to. Na? Da ya ɗauko ta sai aka yi me? Sai aka ce da kai kawai ɓacewa ya je ɗauko ta? A'a. Ku gane me aka ce. Ɗauko gadon Bilkisu, wannan ɗauko gadon Bilkisu a gaban annabin Allah fa aka yi. Shi kuma wannan gaban wani annabi? A'a, shi ne abin da muka da mun samu cikin tarihi ga wani bawan Allah wanda yake wata addu'a yake ɗora mai mutane daga wani guri, kuma muka samu cewar sahabin manzan Allah ne ko wanda ya rayu da sahabban manzan Allah ma'arufi, Sai mu ce lalle akwai addu'a da ake a ɗora mutum daga nesa, sai mu ce akwai salaf a kanta. Wancan ayyukun ya atini bi arshiha qabla an ya atuni me sai qala ifritu min aljinn, bana ba ajani ba ne, ana atika bihi qabla an yartada ilayka me darfu wa qala allazi indahu ilmun me min alkitabu. Kaga ai an ce wa qala allazi, an ce da kai shi ba ajani ba ne, kai ne ka ce mutum ne. Wani ya ce ma Annabi Sulaiman ne, wani ya ce a wani mutum ne cikin aljanu, wani ya ce kaza ne. Ai fassarori ne, amma dai ƙarara ba inda aka ce da kawai da mutum mutum ne, ba inda aka faɗa maka haka. Misali nake gaba idan abin ya zo kan haka, to kuma sai aka zo da shi. To kuma shi Annabi Sulaiman alaihi salatu wasalam, ai Allah ya faɗi wasu abubuwa da yake yi, ya ce ullimna mantiqa tsairi wa utina min kulli mai shay. To shi kenan wata faqada tsaira ma wa qala maliya la ara huda huda am kana min almi law azibannahu azaban shadida aw la azbahannahu aw la ya'tiyanni bi sultanin mai mubin fa makasa ghayra ba'idin fa qala ahadu ma lam tuhid bihi wa ji'tuka min saba'in bi naba'in mi wa ake wannan magana? Tsuntsu. Inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha me har ma aka ce shikenan sannan zura a sadaqata kunta min ana hukunci fa ake yi ba. Ka gane Annabi Suleiman ne. Yanzu sai aka zo aka samu wani mutum ya zo ya ce yana magana da alhuda huda. Kaga ai ba mu cewa ƙarya yake, sai dai mu ce to Allah ya sauke. Ka gane? To kuma kaga shi ma wa hushira li Sulaiman junuduhu min al-jinni wal tayr ko fa hum yuzauna hatta idza ataw ala wadin namli qalat namlatun ya ayyuha namlu dukhulu masakinakum la yahdimannakum me Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'uruna fatabassama dahikan min qawliha. Ya ci magana tururuwa, sai ka zo ka samu wani iri na ya ce da ka wannan tururuwa ga abin da ta ce, kaga sai dai a ce wata an shiga wani ne abin da da faɗi. In aka yi magana a ce malam ya magana, amma magana tana da me? Tana da faɗi, tana da faɗi. Sai a bar gurin ana jin tausayi na kenan, kuma ana ɗan da sauran ɗan me mutunci. Akwai wasu abubuwa waɗanda tun da ba za mu iya tabbatarwa ba, na faɗa muku ba zai yi nisa ba mutum ya yi addu'a abu ya faru, wannan zai na iya faruwa. Kan nan za ka iya yi ya faru, za ka iya kuma ya ƙi. Don ka roƙi Allah ba dole ba ne ya ansa maka ba. Duk haka zan iya zuwa ka karye kana ƙofar gidanku can in tsaya a nan in yi addu'a Allah ya ansa min me addu'a ta, kawai sai ka ji ka ɗoru. Wannan bai gagari Allah ba akan babi na addu'a. Kuma zan iya addu'ar wani in na ma addu'a ya ɗoru sai ya ƙara karewa, domin a nuna mun ban isa ba. To amma a ce mutum sana'arsa ce haka yake, to kaga zan ce da kai abin na da faɗi. Allah ba mu lafiya.
Amma tunda akwai shubha, mutum zai iya patronizing ɗinsa.
Zai me?
Za ka iya wai like
Na fa gaba ba da ansar nan, in dai ba so kace ka ƙara dawo da ni baya ba, amma ansar nan na ba da ita ai.
Ai mujarradi, an yi mujarradi tunda an samu result.
An samu me?
Result.
Ai result ana samu a ko ina ma ai. Ana samun result a ko ina ai. Result ne ba ana zuwa gidan matsafa ba a yi tsafi a samu result? Ko baka sani ba? Ba a yi result a zo a ce mutum ya karya kaza. Da can idan aljani ya shiga cikin mutum ba garka ake masa ba, garka girka kuke kiransa? Eh, kuma in ka ga ana girkan ba sai ka ɗauka da gaske ba ne. Ana kiɗan, ya kuke kiran wannan abin? Garaya. Shi kuma mai aljanin an ɗora shi an rufe shi da mai da farin tufafi, sai ka ga kawai yana haka kamar ya hau wata kujera. Haka ne, mu muna yara muna kallo mun sha gani. Ana kiɗan garaya yana yi, kuma in an gama sai a ce ya warke. Ba a samu result ba? An samu result ai. So akwai abubuwa da dama da suke samar da me result, amma dai ni da ya shawara ta in kana da matsala malam ka je asibiti ka ji.
Amma addu'a tana iya yi, eh.
Akwai kai da ya karye, ya je asibiti, aka sa kusoshi, aka sa menene, ya dai aka yi jiya sama da wajen kusan wata 6. Amma a ƙarshen ta dai bai samu natijan ba, sai da aka yi gwada da wa'annan mutane daga Kano zuwa Bauchi.
Sai wani ya ɗora shi.
Kawai ya ce ya riƙe wajen kawai abin nan.
Ya ce riƙe kawai, sai ya ɗoru.
Kawai sai aka yi abin nan kawai.
Aka ce tashi tafi.
Bayan kwana kaɗan sai abin nan ya ce a je a ci wannan abu.
Shi kenan.
Kuma ya warke.
Sosai. Na ce da kai ba a yi? Ai, ban ce da kai ba a yi ba. Gashi an wa wannan ba da bai ce ba a masa ba, ya ce an mar kuma ya warke. Abin da muke faɗa shine ya halatta ko me bai halatta ba, amma dai an ce an warke, shi kenan. Amma ni sai daga ƙarafunan sun fi ni a wurina, a sassa ƙarfen ina kallo har in warware, ko kuma mutum ya zo ya gabana ya karanta Fatiha da Alantara Kaifa, an gane me nake nufi, ya tattofa min ita, na san Fatiha ya karanta, sai in ji hankali na ne ya kwanta. Amma in na ga ya zo da wuta da goro da waye ana ƙonawa yana zazzara idanu, na san ni ma na samu matsala. Gane? Allah mana jagoranci. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika.